وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yan uwa musulmi masu ganinmu da kuma sauraronmu, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma ina mai farin ciki da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Wazakir, wanda gidan TV na Wisal Hausa TV yake gabatarwa. A cikin wannan shiri, insha Allahu ta'ala, za mu tattauna akan wata halayya da ta zamo ruwan dare a duniyarmu ta musulunci ta yau, wadda na tabbatar kallon wannan matsaloli da kuma ƙoƙarin kauce masu da magance su shine insha Allahu ta'ala muke sa ran Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga cikin mawuyacin halin da muke ciki. Babu shakka duk mutumin da ya kalli duniyar musulmi a yanzu zai ga cewa musulmi suna da yawan gaske, adadi na ban mamaki, ba wai abin da ya shafi Asiya ko abin da ya shafi wato ainihin Afirka ba, hatta abin da ya shafi irin Turai da Amerika, mutum zai ga cewa musulmi suna da yawan gaske. Sai dai sun so su yi kama da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake faɗa, cewa akwai lokaci da musulmi za su zamo kaman turan ƙorama ko kuma turan gulbi, ma'ana irin yayi wanda gulbi yakan ture shi a gefen marar amfani, wanda kuma na tabbatar da cewa ba a banza wannan abin zai faru ba, kamar yadda Hausawa suke cewa ruwa baya tsami banza. To mu musulmi abin da muke gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kai, duk wani abu da zai zamo matsala a da ko a yanzu, to za ka samu ko dai a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa matsala kaza za ta faru, ga kuma dalilinta, ko kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama za mu samu cewa ya ba da labarin wannan abin, kuma an nuna irin hanyoyi da ya kamata mu kauce. Duk mutumin da ya kalli faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, cewa barna ta yawaita, ta faɗaɗa, ta burin ƙasa a kan tudu da kuma a cikin teku. Me jawo ta? Allah subhanahu wataala yake cewa bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka jangwalo suka aikata su da kansu. Allah sai ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ya yi wannan domin ya ɗanɗana wa mutane kuɗa saboda ɗan wani abu daga cikin wanda ainihin suka aikata, ma'ana ba wai gaba ɗaya ba, don Allah subhanahu wata'ala yana cewa wai afu an kafir, wato ainihin wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kafir. Duk abin da zai shafe ku na musiba, to tabbas daga cikin abin da hannayenku suka aikata ne, ko kuka jama kanku da kanku, kuma Allah ya yi muku wannan domin ya dawo da ku a cikin taitayinku, ya ɗanɗana maku kaɗan daga cikin sakamakon abin da kuka aikata domin ku dawo a kan layi. To babu shakka mun sani cewa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ko saba wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama suna daga cikin abin da suke jefa 'yan adam a cikin halin ƙaƙanikayi, ko kuma mutane duk irin matsayinsu kuma a wajen Allah, Allah zai yi musu haka. Ƙaramin misali shine abin da ya faru ga sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a lokacin yaƙin Uhudu, Wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya iyakance ma waɗansu daga cikin sahabbai mutum 70 wuri, cewa kar su sauko daga wannan wuri, kar su bar wannan wuri, ko sun ga ana cin nasara ko kuma ainihin an ci nasara a kansu. Duk da cewa lokaci ne mafi tsada, lokaci mafi daraja, lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake raye a cikin sahabbansa, to amma wannan bai hana Allah subhanahu wata'ala ya ɗanɗana wa sahabbai kuɗa ba sakamakon saba ma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, domin ya zama izina mu a wajenmu 'yan baya mu gane cewa ashe idan muka yi abin da ba daidai ba, to lalle za mu iya gani a ƙwaryarmu. To kenan halin da muke ciki a yau, duniyar yau, na ƙasƙanci da musulmi suke ɗanɗana da azabtarwa da tayar da hankali da rashin tabbas, mu waiwayi ayoyin Alƙur'ani mu ga cewa shin wannan abubuwan mu ne muka ja ma kanmu da kanmu, ko ko a'a, ma'ana Allah yana mana wannan jaza'an ne ko kuma ibtila'an. To babu shakka idan muka kalli faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Taha, yana cewa, wato Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Taha yana cewa: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk mutumin da ya zamo ya kau da kai daga Alƙur'ani, kau da kan nan, ƙaurace wannan za ta iya zamowa ko dai hissiya ko ma'anawiya, ko dai ƙauracewa da kau da kai na gani da ido ko kuma na ma'ana. Idan mun ce na gani da ido, a ce mutum bai karanta Alƙur'ani, baya ma tare da shi kwata-kwata, baya kula shi. Idan mun ce na ma'ana, ya zamo ga ƙur'anin ko dai a gidan mutum, a ɗakinsa, wala Allah ma haddace a cikin zuciyarsa, amma kuma a ce babu ta'alim na Alƙur'ani a cikin halayyarsa da faɗi tashinsa, to mutum wannan aya za ta iya gaskata a kansa. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk mutumin da ya kau da kai daga ambato na shine Alƙur'ani, to Allah subhanahu wataala ke cewa yana da wata irin rayuwa mai kunci, rayuwa mara daɗi, rayuwa ta rashin nutsuwa, rayuwa ta rashin sanin tabbas. Ba a nan abin zai tsaya ba, Allah subhanahu wataala ke cewa wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu tashe shi ranar tashin alkiyama yana a matsayin makaho. Da kuma shi ya san cewa a duniya yana gani gaɗe-gaɗe, har ma abin zai bashi mamaki ya ce: rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, me yasa ka tashe ni a matsayin makaho a wannan wuni na alkiyama, alhali kuma na kasance mai gani a rayuwar duniya, ina ganin komai? Allah sai ba shi amsa ya ce: kazalika atatka ayatuna fa nasitaha. Wannan ya kasance sakamako a mamadin a rayuwar duniya ayoyinmu na Alƙur'ani sun je maka, sai kai ko biris da su, baka ɗauke su a matsayin abin da za a ɓata lokaci a karanta kuma aiwatar a cikin rayuwa ba. Allah ke cewa wa kadhalika al-yawma tunsa, to haka nan mu ma yau za mu fita a cikin sha'aninka mu mantar da kai. Wa kadhalika najzi man asrafa. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma haka nan za mu yi sakamako ga dukkan mutumin da ya zamo ya yi ɓanna, wala yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani da ayoyin Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan gaba ta bijire ma Alƙur'ani da rashin ɗaukarsa da muhimmanci, Allah subhanahu wata'ala ya hikaito mana ita a cikin ainihin suratul Furqan. Allah ke cewa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ko dai ya zamo ya koka ne a rayuwar duniya akan halayya ta mushrikan Qurayshawa, yadda suka bijire ma Alƙur'ani, suka kafirce ma Alƙur'ani, ba su yi imani da shi ba, ko kuma wannan zai kasance ne gobe alƙiyama, ma'ana ran tashin alƙiyama Allah subhanahu wata'ala zai ba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama dama ya kokanta akan rayuwar da mutane suka yi na ƙaurace ma Alƙur'ani da rashin yin aiki da shi da rashin ainihin ɗaukarsa da muhimmanci. To ashe kenan tunda waccan aya da na ambata ta cikin Suratul Taha, wadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa duk mutumin da ya zamo ya kau da kai daga ambatan Allah, daga Alƙur'ani, zai samu kansa a cikin rayuwa mai kunci, rayuwa mara daɗi. Kuma gashi har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ko dai idan mun ɗauki tafsirin farko na malamai, ya kokanta tun a rayuwarsa ta duniya yadda mutane suka bijire ma Alƙur'ani, kuma ko kuma a magana ta biyu cewa zai kokanta a lahira cewa mutane sun ƙaurace ma Alƙur'ani. To abin da ya kamata sai mu bibiyi maganganun malamai muga cewa shin ya ake ƙaurace ma Alƙur'ani, ya ake bijire ma Alƙur'ani, domin idan muka san wannan sai mu ƙoƙarin kaucewa. Larabawa suna cewa ma'arifatu da far'un min dawa, ma'ana sanin ciwo to shine ainihin reshe na shi magani. Duk lokacin da ya zamo ciwo daban, magani daban, ba lallai ba ne a samu waraka. Amma daga cikin abin da Allah zai taimaki dan adam ya san shin me matsalarsa, me cutarsa, to idan Allah ya masa gamdakatar yana son kansa da arziki, to sai ya ƙoƙarin neman magani a lokacin da neman maganin zai yi amfani. Alhamdulillah, za mu ga cewa malaman musulunci babu abin da suka bari muhimmi da ya kamata su yi wa musulunci gudunmuwa da kuma su musulmi gudunmuwa face sai da suka fayyace su, suka kalailaice su, suka yi bayanin su, domin abin da Hausa suke cewa gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Al-Imam al-Hafiz Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala, a cikin littafinsa ina zaton Alfawa'id, ya ambaci dangogi na ƙaurace ma Alƙur'ani, wanda ya ambaci abubuwa guda biyar, kuma wala Allah ƙarƙashin wata gabar za ka ga cewa ta ƙunshi ɓangarori kamar guda biyu ko uku. Wannan abubuwa da ya ambata, duk da cewa ita waccan aya wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, malamai suke cewa asalin saukarta ta sauka ne akan mushrikan Qurayshawa, to amma ba za a rasa kaso mai tsoka a wajen musulmi na yau dangane da bijire ma Alƙur'ani ba, ko dai ka samu a dukkan wannan ɓangarori guda biyar wa'insu masu da'awan musulunci da baki amma kuma ta gina bata shiga ba, ko ka samu cewa mutum ya bijire ma ɓangarori biyu a ciki ko ɓangare uku. To saboda ka uwa musulmi masu kasancewa tare da mu a wannan Wisal Hausa TV, idan muka ɗauki maganan wannan bawan Allah muka bi ta daki-daki, to sai mu auna kawunan mu, ni na jinjina kaina, kai ma ka jinjina kanka, ma'ana ɗaiɗaikunmu. Sannan a mataki kuma na ungunni, a mataki na garuruwa, a mataki na ƙasashe, sai mu duba mu gani cewa wane kaso ne muka samu a wajen bijire ma littafin Allah, sai mu gyara wannan barna da muka yi, ko Allah subhanahu wata'ala zai dawo da mu a cikin hayyacinmu. Domin na tabbatar da cewa duk lokacin da ɗan adam ya yi nadama ya tuba daga laifi, to Allah subhanahu wata'ala zai iya canza masa daga cikin mummunan halin da ainihin ya samu kansa. Allah yana cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai mora a wajen yi muku azaba? Me Allah zai amfani da shi a wajen yi muku azaba? Muddin dai kun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Kuma ainihin kun yi imani. Al-imam al-hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yana cewa daga cikin dangogi ko nau'uka na bijire ma alƙur'ani ko na ƙaurace ma alƙur'ani, akwai ƙaurace ma saurarensa da kuma imani da shi da kuma tara hankali da saurarensa a lokacin karanta shi. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya mana umarni a cikin Alƙur'ani, yake cewa: wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk lokacin da ya zamo ana karanta Alƙur'ani, to sai ya ce fastami'u lahu, ku nemi ji na karatun Alƙur'ani, ma'ana ku je ku kasa kunne ku ji me ake so a faɗa maku. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku amsa ma Allah subhanahu wa ta'ala, ku amsa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama lokacin da yake kiran ku zuwa ga abin da zai zamo ya rayar da ku. To kenan ashe alkhairai ne masu yawan gaske Allah ya san ya dunkule, ya jimlace su, ya tattare su a cikin sauraron littafin sa mai tarin daraja. Shi yasa ya ce wa idza quri'a alquran, idan ana karanta Alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurare shi, ku nemi ji din. Idan kun je kuma, wa ansitu, ku yi shiru, ku tara hankalinku, la'allakum turhamun, in dai kuna so a jikanku, ma'ana in kun yi wannan akwai sa rai Allah subhanahu wata'ala zai jikanku. Wannan zai iya ɗaukar ma'anoni masu faɗi, ko dai lokacin da aka zo ana tafsirin Alƙur'ani a majalis wanda suke na ilimi, lokacin da ake fassara ayoyin Allah, ana faɗin umarnin Allah da hane-hanen Allah, to ba ka jiran sai an zo an yi a unguwarka, ba ka jira sai an zo gidanka. A'a, kai ya kamata ka je kai da kanka domin ka je ka ƙaru, ka san menene laifinka ka nisance shi, ka san menene ake buƙatan ka aikata domin ka aikata. Kun ga Allah subhanahu wata'ala ya yi yabo akan aljanu wanda su da kansu da suka zo suka ji karatun Alƙur'ani sai suka baiwa karatun haɗin kai. Allah ki wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Sai suka kawo tahdidi cewa man lam yujib da'i Allah falaysa bi mu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Ma'ana Allah ya yabo akan aljanu, yake ba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama labarin abin da shi ma bai san abin ya wakana ba, cewa idh sarafna ilayka nafaran min aljin, ka tuna lokacin da muka karkatar da wani yanki na aljanu, wata jama'a ta aljanu zuwa gare ka, yastami'una alquran, suna sauraron karatun Alqur'ani. Wayansu malamai suke cewa wannan qadiyya ta faru ne a lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya dawo daga Yaman, lokacin da mutane ba su karɓi saƙo da ya je masu da shi ba, suka muzanta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, suka ainihin ci mutuncinsa. To Allah sai ya kwafe masa makwafin waɗannan mutane a wannan lokaci da aljanu. Idan su 'yan adam ɗin wanda aka je musu da wannan saƙo mai muhimmanci ba su muhimmantar da shi ba, ba su karɓe shi ba, to Allah subhanahu wataala sai ya kawo wata tawaga ta aljanu, ita ta zo ta amfana da wannan gwalagwalan saƙonni na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ke cewa da shi, ka tuna lokacin da muka karkatar da wata jama'a ta aljanu zuwa gare ka, yastami'una alquran, suna sauraren Alqur'ani, falamma hadaruhu qalu ansitu, suna zuwa su da kansu sai suka ce ku yi shiru, ku yi shiru, suka kasa kunne, suka tara hankalinsu, Suna sauraron karatun Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa walamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Yayin da aka kammala karatun Alƙur'ani, suka ji abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karanta na saƙonnin Allah da bayanansa da umarninsa da haninsa, ana kammalawa sai suka ga ba su ga ta zama ba, wallau ila qaumihim mundirin, sai suka juya zuwa ga mutanensu, suka zama su ma masu gargaɗi da abin da suka ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa. Ma'ana suka ci gaba da isar da saƙon manzon Allah sallam. Shahid a cikin wannan aya, yan uwa musulmi, shine falamma hadaruhu qalu ansitu, da suka zo sai suka yi shiru. To ashe wannan yana nuna mana cewa daga cikin baiwa Alƙur'ani haɗin kai da muhimmantar da shi, ya zamo mutum ya je ya saurari saƙon Allah, ya saurari umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan muka duba, yana daga cikin sifa ma ta kafirci, kamar yadda malamai suka faɗa, rashin buƙatar sauraron karatun Alƙur'ani da rashin ƙaunar aji shi da kunne. Allah yana cewa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suka ba juna shawara, suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku kuskura ku saurari wannan Alqur'ani, kar ku ɓata lokacin ku ku ji shi, walghaw fihi, ku yi hayaniya, ku ɗaga murya, ku yi sowa, la'allakum taghlibun, domin ya zama ainihin kun samu rinjaye, ya zama mutane sun bi ku, ya zama mutane ba su bata ainihin lokaci sun ji karatun Alkur'ani ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, dukkan abin da Allah zai faɗa da kuma abin da zai faɗa shi da kansa, za mu samu cewa shi ya fi kowa ƙoƙarin ɗabbaka wannan. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce in karanta masa Alƙur'ani. Ma'ana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, duk da cewa shi ake ma wahayin Alƙur'ani, shi ake saukan ma Alƙur'ani, to yana so ya ji kuma Alƙur'ani daga bakin wani daga cikin sahabbansa. Ibn Mas'ud ya ga abin ya masa bambarakwai, abin ya masa nauyi, ya ce aqra'u alaika, ma'ana a aqra'u alaika wa alaika unzil, ya ma'aikin Allah, ya zan karanta Alƙur'ani gare ka, ya zai a ce in karanta ma Alƙur'ani alhali kuma kai aka saukarwa da shi? Ma'ana Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an yana nuna cewa shi a tasa fahimtar, babba na sama mai matsayi, musamman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shi ne ya kamata ya karanta ma wani Alƙur'ani ya ji ya wa'azantu, ba wai shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama zai buƙaci wani daga cikin sahabban da shi ya koya musu Alƙur'ani kuma ya saurari Alƙur'ani daga wajensu ba. To amma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana so ya ba mu samfuri a rayuwa cewa akwai buƙatar kai kanka na sama ka ƙaru da na ƙasa da kai. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce uridu an asma'ahu min ghairi, aini ina so in ji Alƙur'anin daga wajen wani na, ma'ana ni ma ina so in kasa kunne in saurari Alƙur'ani a wajen wani, yanda wani zai kasa kunne ya ji Alƙur'ani daga wajena. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa faqara'atu alaihi suratan nisa, faqara'atu alaihi suratan nisa, ya ce sai na karanto masa suratun nisa hatta wasaltu ko kuma balagtu ila qawlihi ta'ala fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allah ki ba manzon sallam labari cewa ya lamari zai kasance a lokacin da na zo da mai shaida ga kowace al'umma, kuma kai na zo da kai, kai ne mai shaida a wajen wannan al'umma taka. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana nuna wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yanda abu zai kasance a lahira, yadda kowane annabi zai zo ya yi shaida ga al'ummarsa akan kirkinsu ko rashin kirkinsu. To Allah sai ke ba manzon Allah sallam labari a cikin wannan aya, Wadda Ibn Mas'ud ya zo a kanta ta fuskar karatu, kamar yadda manzon Allah ya umarce shi, yake cewa qala hasbuk hasbuk, ko kuma hasbuk al'an, ya isa, ya isa. Yace faltafattu ilaihi, sai na waiwaya na kalli Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fa idza ainahu tadrifan, sai ga idanuwansa guda biyu suna zubar da ainihin kwalla, suna zubar da hawaye. Ma'ana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya tasirantu da ainihin karatun waninsa. Haka nan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya baiwa Abu Musa al-Ash'ari labari cewa jiya da dare na saurari karatunka, kai lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya baka daddaɗan murya, ya baka wata irin sarewa. Sarewa wani abin busawa ne wanda Fulani suke busawa domin ɗebe kewa a lokacin da suke kiwo a cikin jeji. To saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai ya kwatanta muryar Abu Musa al-Ash'ari saboda daɗinta da sarewa, yake cewa lalle an baka murya mai daɗi irin muryan Dawud alaihi salam. Har daɗi ya kama Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala an, ya ce ya ma'aikin Allah, da na san ko kana sauraro na, ai da na sake rangada maka shi rangadawa. Shahid a cikin wannan gabar, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ashe ba ma sai da sanin sahabbai ba yakan je sauraro karatunsu. To kenan yana daga cikin juzi'i na ƙaurace ma Alƙur'ani rashin zuwa sauraron karatun Alƙur'ani. Ɗan uwa musulmi, ka tambayi kanka kai da kanka, don Allah a cikin wata ko a sati so nawa kake zuwa ka saurari karatun Alƙur'ani a majalisai na ilimi wanda ake karatun Alƙur'ani? So nawa kake saka wani kaset wanda ya ƙunshi koyarwa ainihin ta Alƙur'ani, tafsirinsa, bayanin hadithai da suka ƙunshi ma'anin Alƙur'ani? Sau nawa kake sauraron wannan, ko a motarka ko a kwamfutarka, ko kuma ainihin a irin rahama da Allah ya mana irin wannan gidajen TV irin su Wisal Hausa, wanda alhamdulillah ta zama ruwan dare a wajen yada alkhairi yanzu a duniya da makamantansu? Yaushe ne kake sauraron irin wannan? Don Allah ka tambayi kanka da kanka. Idan amsar ita ce kana zuwa kana saurarowa ko a majalis, a masallatai, a wurare irin wanda na ambata, to sai mu ce ka tsallake wannan tudun, ma'ana baka daga cikin wanda yake ƙaurace ma Alƙur'ani ta fuskan ƙin saurarensa. Sannan a cikin dai wannan gaba, daga cikin nau'uka na ƙaurace ma Alƙur'ani akwai rashin yin imani da Alƙur'ani ɗin. Insha Allahu ta'ala, saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu taƙaita a nan, sai haɗuwa ta biyu insha Allahu ta'ala mu ɗora akan wannan gaba mai muhimmanci wanda muka fara magana a kanta. Abinda muka yi daidai ga mulkatar ne a wajen Allah subhanahu wata'ala da dacewa tasa, muna fata Allah ba mu ladan. Abinda ya zamo cewa an samu kuskure, wannan kuma gajiyawa ce tawa, kuma muna fata Allah ya fi mana kuma ainihin ya gane da mu daidai din. In wa musulmi, annan za mu dakata sai haɗuwa ta biyu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى.